Shirin Mai Abin Faɗa Baya Faɗa shiri ne da za a riƙa gayyato masana da kuma 'yan gwagwarmaya tare da ƙungiyoyin sa kai da ke gangamin wayar da kan al'umma, musamman akan batun da ya shafi siyasa.
Bakin ganguna matsatsa ku zauna can, tafiya ba ra'ayi ba a yi ta da nisa. Bin gayyar na ayyata ka kayar ɗunɗu ba kuma zan mitar ka can yoyo.
Shirin namu na wannan mako ya samu bakuncin Malam Isa AD Saude, wanda shine shugaban Gwagware Media Reporters da ke nan jihar Katsina. Malam Isa, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri.
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi. Muna godiya ƙwarai da gaske daga katin gayyatan da aka mika mu na mai wannan gidan TV mai albarka.
Dangantakarka da shi wannan ɗan takara na jam'iyyar APC?
Gadan gadan cikin harkar ita hidima ta siyasa, wadda kuma muna bin shi jagoran mu wanda ta dalilin shi muka shigo ita wannan hidima, wato dan takarar mu na gwamna a jam'iyyar APC, Alhaji Dr. Dikko Umar Radda, wanda mun daɗe ana gwagwarmaya, ana fata da shi tun daga kafa jam'iyyar APC har kuma yau matakin da Allah ya kawo mu, inda yau shine zababben ɗan takarar gwamna kuma gwamnan mu na gobe insha Allah, wanda muke kyautata tsammanin cewa zai kai ga matakin nasara.
Za mu so mu ji, kahin a tsayar da wannan ɗan takara naku, kamar yadda ka ce ta sanadiyar shi ne kuka shiga wannan harka ta siyasa gadan-gadan. Kafin a tsayar da shi wannan takara a matsayin shi na ɗan takarar gwamna a jam'iyya wadda ke shugabanci, jam'iyyar APC kenan a jihar Katsina, ya alaƙa ku take da sauran abokanan jam'iyyu, za a iya cewa jam'iyyun adawa, waɗanda suke neman su ma irin wannan takara? Kafin a tsaida shi a matsayin ɗan takara, ya alaƙa ku take tsakanin ku da su?
So alaƙa mu dai tarbar siyasa da muka koya a gidan Dikko Umar Radda, siyasa ce wadda ake mutunta mutane, wanda ake mutunta tunani, ake mutunta ra'ayi na siyasa. Kuma bambancin ra'ayin siyasa ba zai taɓa sa mu ci mutuncin wani ba, ko mu yi yarfen siyasa akan wani ba, ko mu mai wani ƙazafi, ko kuma mu ci mutuncin wani saboda ba wai dan jam'iyyar ba ne ba. Da gidan ya koya mamu da cewa mai alaka da kowa mu'amala ta kirki, tunda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi a mu'amala mai kyau da mutane. So gaskiya muna kyakkyawan mu'amala, yawancin su ma abokanmu ne, tare ake abubuwa, hidindimu na yau da kullum, zamantakewa ta zumunci. So amma a ɓangaren siyasa, duk da dai an raba jiha, muna ganin mutuncin kowa kuma muna ganin kima kowa. Kuma shi yasa zaka ga duk wani mai tafiya ta tafiya gidan Dikko Umar Radda, ko a kafar sadarwa ta social media, ba za ka taba ganin yana cin mutuncin ko yana kama sunan wani ba, yana cin mutuncin shi ba saboda ra'ayin siyasa, because Bature na cewa there is no permanent enemy or permanent friend in politics. So yau in ka ce yau ka zagi wannan ko ka ce zaka ci mutuncin wani, shekara 2 ko 1 ko watanni masu zuwa kana iya ganin shi kuma ka koma tafiye shi. To da wani ido za ka kalli shi wannan dan jam'iyyar nan? So wannan na daga cikin gaskiya a kyakkyawar tarbiyyar da aka bamu a siyasa. Muna mutunta kowa, muna girmama kowa, ba mu cin mutuncin kowa. Kuma shi yasa campaign din mu wanda za mu fara 2023 in Allah ya so yarda will be on issue based. Abu ne wanda ke akwai ka tattauna mi kai ma al'umma lokacin da ka samu dama, kuma wani irin kudurori kake da shi ga al'umma in Allah ya baka dama. Su muke zuwa fiddo a faifai, sai a ba al'ummar jihar Katsina dama su yi ma kansu alƙalanci in Allah ya so ya yarda.
To kamar yadda ka yi, idan na fahimta kenan, har ya zuwa yanzu duk da akwai bambancin ra'ayi na siyasa, kuna da kyakkyawan mu'amala da wa'annan na ɓangaren hannun dama da ma na ɓangaren hannun hagu ga sauran jam'iyyun adawa kenan.
Gaskiya kamar da na gaya maka, mu ajanda mu ta bana kamfen ɗinmu ba zagi ba cin mutunci. Ka fito ka gaya mu mai kai ma al'umma a lokacin da ka samu dama. Sannan kuma kana son mukami ko State House of Assembly ko reps ko sanata ko gwamna ko shugaban kasa, ka fito ka gaya mu me za ka yi ma al'umma. Satin da ya gabata, cikin wannan satin, mun ga yadda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fiddo a ajanda shi, fiddo kudurorin shi da ake cewa turanci Renewed Hope 2023, wanda mutane da yawa 'yan wasu jam'iyyar saboda sun ga wannan kundin nashi yasa har suka ji sha'awar su baro tafiya inda suke su shigo cikin jam'iyyar APC, saboda sun san cewa wannan kuduri ne mai amfani, kuduri ne kuma wanda in aka bi shi Najeriya baki da za a saya, za a kai ga matakin nasara, za a kai ga mataki na gaba. So insha Allah mu abin da muke so, duk wani dan jam'iyya idan yana ji da wani maganganu ko wani abu, ya fito mu yi muhawara da shi, mu buga da shi, mu gani, sannan kuma a haɗe akwatin zaɓe in Allah ya so ya yarda. Wanda muna da kyakkyawan zato cewa al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Katsina za su karɓe mu hannu biyu, saboda mu muna da abin faɗa, mun yi abubuwa da dama wanda in aka Aka fara gangamin yaƙin neman zaɓe, insha Allahu za mu fita lungu da saƙo, kuma za mu hau saman mumbari mu nuna ma al'umma ga abin da jam'iyyar APC ta muku. In kuma kun ga akwai abin da ba a yi muku ba, to ga dalilin abin da ya faru, ga kuma abubuwan da gyare-gyare, kurakuran da aka yi, ga gyare-gyaren da za a yi. So da mu dukan mu ba masumai ba ne ba, kuma dan adam tara yake, ba cika goma ba. To ba lallai ba ne in ka ce za ka yi abu 100 bisa da ka yi abu 100% ba, amma in ka kamanta kai 70 ko 80, to fallahi hamdu, sauran sai ka bar ma Allah subhanahu wataala.
Wato bana dai siyasa ce wadda al'umma za su ɗaura kowane ɗan takara bisa sikeli domin ganin cewa ba a ƙara yin zaɓen tumin dare ba ko kuma a zaɓar da na sani a ce dama. To ganin cewa shi wannan ɗan takara naka da kake mara ma baya, tun bayan da tarihi ya nuna cewa an haife shi a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, kuma ya yi karatu har ya samu mataki na kaiwa PhD da yake ake ambata shi da datta a halin yanzu. Ya taɓa riƙe shugaban ƙaramar hukuma a yankin da ya fito. Shin za ka iya faɗi mamu kaɗan daga cikin abubuwan da ya sanya ya cancanci a iya waiwayar baya a ce ya yi abin da ya dace a waiwaya?
A to, mai girma ɗan takararmu na gwamna Dr. Dikko Umar Radda, zan ɗan yi maka gyara. Kafin ya zama ma zababben shugaban ƙaramar hukumar Charanchi, ya fara riƙe kantoma, wato na riƙon ƙwarya, wanda kuma bajintar shi da kuma jajircewar shi da ya yi a lokacin da yana kantoma na ita ƙaramar hukumar Charanchi, shi ya ba shi dama ya tsaya takara, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Charanchi suka yi ɗan ba suka mara mashi baya a zaɓukan da su gaba a zaɓe da na 2025 da aka yi a lokacin ƙananan hukumomi. Dr. Dikko Umar Radda ya yi bajinta ƙwarai da gaske, kuma wanda ya yi abubuwa na a zo a yaba, wanda babu fannin da bai shafa ba. In ka ɗauki harkar ilimi, shine ciyaman na farko a wancan lokacin da ya taɓa gina makaranta ta primary school, ya mata bene da akalla ajujuwa guda 36, wanda a wancan lokacin sai da miliyan 100, miliyan 150 ake yin wa'annan kwangilolin, amma da miliyan 53 Dr. Dikko Umar Radda ya yi wannan makaranta, wadda har gobe idan ka ce a cikin Radda za ka ga wannan makaranta ta Radda Primary Model Primary School, wanda shine ya asasa ta, ya mata akalla gini mai bene, ya mata azuzuwa 36.
To ban tari lumfashinka ba, ka ambaci ya kashe makudan kuɗaɗe a wancan lokacin. To mun ji ɗan takarar da ya bayyana cewa yana ma ara kuɗi da ajiyunsa har yakan yi albashi a wannan karamar hukumar. Shin kana ganin bai dace a ce a bar la'akari da ire-iren wa'annan ayyukan ba?
To ai wannan duk shaci faɗi ne. In mutum ya ce ya yi, mu gani a ƙasa mana, aka ce ana biki gidan sukari. Ai mu mun san tarihi, kuma ko da ba mu da a lokacin da aka yi abun, iyayenmu magabatan mu sun gaya mu. Ko sati ban yi ba da zauna da wasu 'yan karamar hukuma, shi wani ɗan takarar a waccan jam'iyya yake faɗi. Suka faɗi mama akalla an kai akalla wata 3 ba a yi albashi ba a wannan lokacin. Da ya tashi ba da hujja, wai sai ce ya ta haɗa kuɗin ne saboda wai za a tarbi tsohon shugaban ƙasa a wancan lokacin, Olusegun Obasanjo, zai zo ya buɗe aikin gidan ruwa da aka yi. To tsakani da Allah da Annabi, aikin gidan ruwa ya kai mutane akalla sama da mutum 5,000 wanda suke aiki a ƙaramar hukumar albashi, wanda ga baki ɗaya da cin su da shan su da suturar su da mutuncin su da komi nasu ya ta'allaka kan wannan albashin. A ce a haɗa albashi na akalla wata 3 wai a ce za a tarbi shugaban ƙasa, ai wannan shine abin da Bature ke cewa misplaced priority. Ba abin da ya kamata a yi ba kenan.
To ai kama aiki ne masu na ci gaba kuma
Amma mi aikin shikin aikin gwamnati, ma'aikacin gwamnati, idan babu aikin gwamnati babu, kamar mota ce, idan babu direba ai ba ta tafiya. Ka zo ka sa mota mai, kana so za ta ja ka, babu direba, ina mota za ta kai ka?
To amma kuma kama ya faɗi dalilin cewa a wannan zamani ita gwamnatin tarayya kuɗaɗen da take turowa da su ne sun yi karanci, kuma ya yi yarjejeniya da su shugabannin sashen mulki na ƙaramar hukumar ganin cewa shin a ara kamar yadda ya saba ara masu.
Shugabannin sassan mulki da ake magana su za su yawo, su ke magana da yawun mutane akalla sama 3,000, 4,000 wanda suke aiki a ƙananan hukumomi. Ai wannan kamar na gaya maka isa misplaced priority, ba nan ya kamata aka ce ƙwarya aje ta a mazauninta, ba wannan mazaunin ya kamata aje ba.
To mu je batu na gaba, in mun dawo kila in dama ta bamu a shirin mu na gaba za mu ɗauko wannan mu auna shi, kamar yadda wannan shiri mun yi ƙoƙarin gayyato shi ma ɗaya daga cikin ɓangaren manyan jam'iyyu na adawa kenan, wanda muka so ya kasance a cikin wannan shiri tare da mu a wannan rana. Sai dai bisa ga 'yan dalilan da ya bamu ne bai samu dama halartar wannan shiri ba. Muna fatan cewa shiri na gaba za ya kasance tare da shi domin shi ma ya bayyana a ra'ayinsu. To bayan ya riƙe shugaban karamar hukuma, kamar yadda ka fara labarta mu kaɗan daga ciki, to babban abin da mutane ke gani, shi wannan ɗan takara naka Ya riƙe babban mukami wanda har wasu sukan ce wannan mukami da ya riƙe kamar ya yi gwamna. To baka ganin cewa wannan mukami da ya riƙe al'umma ke ganin cewa bai yi taka wata rawa a zo a gani bai sanya suke yin nesa nesa da kiraye kirayen?
Tsakani ga Allah, akan wannan fanni na
Na san ban zama abin sogun kowa, kuma kowa ba zai zama min maki ba. Bar mai dariya ya wasa batun ɗele, ran kukansa ne ba zan na kalla.